Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ma wannan dan uwa yana tambaya da lambar ƙasar Benin. Yana tambaya akan wai yana halatta wani ya yi ma wani istikhara, saboda ya ga akwai waɗanda ake zuwa wajensu, mutum ya zo ya ce yana neman wani biyan buƙata, su ce za su yi masa istikhara, a ce ka je gobe ka dawo, ko a bashi lokaci a ce ya dawo. Abinda suka gani a cikin istikhara din, bayan sun yi istikhara abinda suka gani sai su gaya masa. To shi ne ke tambaya akan shin wannan ya halatta ko kuma yaya abun yake. To amsa akan wannan, asali istikhara mutum shi yake yin ta da kansa, wannan shine asali, shine kuma abinda hadisin Jabir na istikhara yake nunawa. Ci annabi ya kasance yana koya mana istikhara kamar da yake koya mana sura ta Alkur'ani. Annabi koya musu yake yi istikhara su je su yi da kansu. Shi yasa magana mafi ƙarfi ta malamai sun tafi akan cewa wani baya yi wa wani istikhara, sai dai ka yi da kanka. Ka yi sallah raka'a biyu, ka yi istikhara da kanka yanda ake yi, mutum ya koya ya riƙa yi. Domin ta istikhara ana son mutum ya yawaita yin ta a cikin al'amurra masu yawa. Kina ya kamata duk musulmi ya zamo ya iya ta, saboda ana son a yawaita yin ta. Duk wani abu idan ya taso wanda ya dace a istikhara, sai mutum ya yi istikhara. Ba wai duka wani abu ya taso maka sai ka je wajen wani ka ce ya yi maka ba. Duk da akwai wasu malamai da suke ganin wani zai iya ma wani, kamar mazhabar Malikiya suna cewa ya halatta wani ya yi ma wani. Haka mazhabar Shafi'iyya su ma suna cewa a wani hadisi annabi ya ce man istata'a minkum an yanfa akhihi falyaf'al, duk wanda yake da ikon ya amfani dan uwansa to ya aikata. Wannan ishara ne zuwa ga ruqya, hadisin da yake magana akan ruqya. Annabi ya ce wanda yake da ikon ya amfani dan uwansa ta hanyar ya masa ruqya to ya aikata. To sai suka ɗauki wannan suka hammala shi akan kenan hatta istikhara, in har zaka iya amfani da dan uwanka kana iya yi masa. To sai suka tafi akan cewa wani zai yi ma wani istikhara kenan da wannan dalilin. Amma abinda zahiri yake nunawa, wannan hadisi na Jabir ya nuna annabi koya musu yake yi su yi da kansu. Sannan kuma ba a samu daga magabata ba cewa suna zuwa wajen annabi su ce yi musu istikhara, ko kuma a zo wajen wani sahabi a ce ya yi istikhara, ba a samu daga magabata ba. To shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ba da fatawa da cewa istikhara wani ba ya yi ma wani, sai dai ka yi da kanka. Wannan shine abin da yake tabbatacce, kuma shine abin da ya fi dacewa. To hatta malaman da suka ce wani yana iya ma wani ɗin sun tafi akan cewa istikhara kawai zai yi sallar ne raka'a biyun, ya yi addu'a da niyyar nema ma wani zaɓi, Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi. Amma ba wanda ya ce akwai wani abu da ake gani. Hatta istikhara da zaka yi wa kanka, ai ba wani abu zaka jira ka gani ba. Ita istikhara ai dama Allah ne zaka ba wa zaɓi, ka cire dubaranka da wayanka da son zuciyarka da zaɓinka daga wannan abin da ka sa a gaba, ka ba wa Allah zaɓi. Shine istikhara. In ma ka san ba za ka iya cire zuciyarka daga abin da kake so ba, ka ba wa Allah zaɓi, to ba za ka ma iya yin istikhara ba. Istikhara sai ka cire zuciyarka daga zaɓinka, ka ba wa Allah zaɓi. Shine ma'anar istikhara, Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To da zaran Allah subhanahu wata'ala ya amshi wannan addu'a taka, ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairin, kawai zaka ga abin da ya fi alkhairin ya abku, abin da ya fi alkhairin ya abku a rayuwarka. In ka ga abin ya yiwu to shi ya fi zama alkhairi. In ka ga abin bai yiwu ba to ya nuna ba shi ne mafi alkhairi gare ka ba. Wannan kawai shine istikhara. Ba wai wani abu zaka jira ka gani ba, ba inda aka ce zaka yi bacci ka ga wani abu ko a nuna maka wani abu, babu wannan, babu wannan. Da haka masu cewa wai ka je gobe ka dawo ko jibi ka dawo mu gaya maka abin da muka gani, wannan duba ce za su yi maka. Ungulu da kan zabo ne, sai a fake da istikhara a yi maka duba. Man duba ce za su maka. Sun san in sun ce za su yi maka duba ba za ka yarda ba, in kai musulmi ne ko kuma kana da imani ko kana sauraron wa'azi. In suka ce to za mu yi maka duba, za ka ga mutum bai yarda ba, tunda ana jin malamai suna cewa duba haramun ne. Amma iya ce zan maka istikhara gobe ka je ka dawo mu ga abin da dare ya kawo, to kaga wannan za sai ka fahimci kamar tunda an ce istikhara kamar daidai ne, to shi ma ba daidai bane. Istikhara ba a ganin komai, ba wani abu ake gani ba, ba a ganin komai.
Allah ne zaka ba wa zaɓi. Ka cire dubaranka, ka cire zaɓinka daga zuciyanka, ka ba wa Allah zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. In abubuwa ne guda biyu ko uku, sai Allah ya zaɓa maka wanda ya fi alkhairi. In kuma yiwuwa ne ko rashin yiwuwa, in yiwuwar ta fi alkhairi sai Allah ya tabbatar da abun. In rashin yiwuwar ya fi zama alkhairi, sai kaga Allah ya wannan abun da kake kai niyyar yi, sai kaga Allah subhanahu wataala ya kawo dalilin lalacewarsa, sai Allah ya canza maka shi da abin da ya fi alkhairi. Wannan ita ce istikhara. Kenan hatta wanda suka nuna halaccin ma wani yi ma wani, ba su ce kuma ka je ka dawo a gaya maka abin da aka gani ba, wannan duba ne. To balantana kuma magana mafi ƙarfi na malamai, wani ba ya yi ma wani istikhara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Dangance da sauran tambayoyi da suka shigo, idan kun lura duka tambayoyi ne da suka shigo bayan shigowar ranar Litinin. Ita kuma Litinin, tunda muna aiki ne da dat da yake zuwa a bisa wayar salula. Ni da yake da Larabci ne ana rubuto min amis al-yawm, tambayoyin jiya a rubuta amis, tambayoyin yau a rubuta al-yawm. Ita kuma al-yawm din tana fara ne daga 12n dare abin da yau gaba. To da zaran na ga al-yawm ya shigo, to duk tambayar da ta biyo bayan wannan to ba ma amsa ta a tsari sai karo na gaba. Kenan daga wannan tambayar da na amsa yanzu, to duka tambayoyin da suka biyo baya duka sun biyo baya ne a wannan al-yawm a cikin ranar Landi kenan. Kenan ba zai yiwu a ce a amsa ba, duk da in ka duba wani yayi tambayar tun ƙarfe 1:30 ko 1:20 da wani abu. To amma duk da sun shigo cikin yau bisa wato datkin da yake rubuce a waya, sun shigo cikin tambayoyin yau, to ba za su samu amsawa ba. Sai a yi haƙuri. Muna da tsanani wajen kiyaye doka, dan shi kiyaye dokar shi yasa group ɗin ya kai yau. Inda muna sassaɓawa to da abubuwan sun zamo matsala. Haka dokar da muka yi ya zama dole mu kiyaye ta. Ba za mu ƙayyade yau da cewa sai rana ta fito ko sai alfijir ya fito ko sai 12n rana ko kaza. Za mu ƙayyade da abin da ita wayar da muke aiki da ita take nunawa. Haka tana nuna tambayoyin jiya ta rubuta, inda Turanci ne zaka ga aujourd'hui. Aujourd'hui, in na jiya ne kaga amis da Turanci, abin nan kaga iyar ko wani abu irin wannan. To sai kuma a ci gaba da rubuta dat, tambayoyin da suka shigo ranan kaza, ranan kaza. To da wannan muke aiki. In kuma da Larabci ne, duka tambayoyin da suka shigo al-yawm daga 12n dare zuwa abin da yau gaba, to shikenan ba za su samu shiga ba in mun zo amsawa, sai dai kuma karo na gaba. Wannan shine ka'ida, sai a kiyaye. Da haka muna aiki da ka'ida ne, ba wai wani dan me an yi kaza ko an yi kaza ba. Dole abubuwa sai ana kiyayewa, a tafi bisa ka'idar da aka shimfiɗa. In dai har za a saba saboda son zuciya, to kaga abin zai zama matsala daga baya. Haka duk sauran tambayoyin ba za su samu amsuwa ba a yau, sai karo na gaba. Shi ma wannan yana tambaya da lambar ƙasar Libya, yana tambaya akan wai hukuncin yin mai samari ko shugaban matasa. To ya danganta, abubuwa ne dai na al'ada. Ita kuma abubuwa na al'ada ana duba amfaninsa ne da sharrinsa. Ba inda shari'a ta ce sai an yi mai samari ko shugaban matasa. To amma idan an ga akwai maslaha, shugaba na gari ko hakimi ko sarki ya zaɓi wasu mutane matasa ya ba su wani aiki na kula da gari ko tsaron gari, in dare ya yi su riƙa kulawa masu shigowa suna ɓanna da ɓata gari. Kamar yadda zaka ga a wasu ƙauyuka ana yi, har birane zaka ga ana kwamiti. Kamar yanzu irin su Kano da sauransu akwai kwamiti na Hizba wanda gwamnati ne ya ɗauki nauyin wannan. Aka yi kwamandan Hizba wanda Aminu Daurawa ya taɓa zama shugaban, Malam Aminu Daurawa ya taɓa zama shugaban wannan kwamiti na Hizba a Kano. To kaga duk wannan ana yi ne don a kula da abubuwa da ake aiwatarwa, aikata wanda suka saba wa shari'a. Ana ƙoƙarin ɗaukar matakai a kai. Guraren da ake aikata fasadi, ake aikata ɓanna, ake aikata wasu shaye-shaye ko wasu zinace-zinace ko wasu abubuwa da ba su dace ba. To matasa ne za a ɗauka, samari wanda suke da jini a jika, wanda su ne za su riƙa yin wannan aikin. Suna sintiri, suna yawo cikin gari, suna lura da inda ake yin abubuwa da bai dace ba, ana ƙoƙarin magance wa'innan matsaloli a matsayin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, hana mummuna, wanda duka yana ƙarƙashin ƙa'ida ta shari'a. To kaga inda wannan manufar ne shugabanni suka ga buƙatar yin haka, a zaɓi wani a ɗora shi shine shugaba Ya zama akwai matasa ƙarƙashinsa da suke kula da irin wannan abubuwa da ake yi a ƙauyuka ko a birane. A ce an yi wani hakimin gari ko sarki ya naɗa wani shugaban samari, ko kuma a ce masa mai samari, ko ma me za a kira shi, ko shugaban matasa, wanda shi ne dai jagora a wajen wannan aikin, shi kuma yake tsarawa su wani ko za ku fita yau, tunda dole sai an samu tsari, ko za ku fita, su kuma wa'annan su za su yi kaza. In wani abu ya taso a gari wanda ake da buƙata aikin gari, wani hanya ya lalace a wani guri ko wani abu irin wannan, su a gaya wa shi shugaban ya tara matasa a je a gyara. Kaga wannan abu ne ake na alkhairi, abu ne ake na alkhairi. Kaga wannan kuma bai zama matsala, tunda abu ne wanda ya dace kuma abu ne ake wanda yake na alkhairi. Amma in an yi shugaba ne mai samari ko shugaban matasa ko mai samari da zai riƙa haɗa karuwai, yana zuwa yana kawo karuwai a gari ana fasadi, yana kawo mashaya, ana ɗauko abubuwa da suka saba wa shari'a, ɗauko makaɗa, a ɗauko a yi raye-raye, a yi fasadi, a yi ɓanna, kaga wannan bai halatta ba. Haka ya danganta da aikin da suke yi, kuma ya zamo da yawun shugabanni suke yin wannan, ba wai su suka naɗa kansu ba. Da yawun shugabanni, ko kuma sun ga sun yi tsari sai su kai wa shugaban gari ya duba ya gani, in an ga ya dace a sa musu hannu, a sa musu hannu, a ce to a je ku je ku yi, ko kuma shi shugaban da kansa ya tsara. Duk wannan babu matsala, ya danganta da abin da suke yi. Ana yi a ƙauyuka, mun gani a wasu ƙauyuka ana yi a ce 'yan banga waɗanda suke kula da ƙauye, masu shigowa da masu fita, da abubuwan da suke faruwa marasa kyau, da abubuwa in sun taso da suke buƙatar gyara, a zo a gyara. Wata hanya ta lalace an yi ruwa, wata hanya ta lalace za su su gyara. A birane kuma kaga ana yi, na baku misali da hizba da ake yi a wasu birane, a wasu birane. To wannan kaga duka baya da matsala akan wannan, duka baya da matsala. Amma in dai har abin da shi mai samarin yake yi, mai samari ne irin wanda muka sani na da, ana kawo karuwai, ana kawo karuwai, wannan bai halatta ba, ka gani wannan sabo ne, kuskure ne, ya danganta. Shi kuma wannan yana tambaya akan wai idan aka yi wa mutum haihuwa, to idan ya zo ya ɗauki jaririn, huɗubar da ake cewa ai wa jariri, mai ya kamata ya yi masa, mai ya kamata ya karanta masa a kunnensa na dama da hagu? To na san watakila ya ji malamai suna cewa kiran sallah da ake cewa a yi a kunnen dama da hagu hadisin bai inganta ba. E, kuma haka ne, hadisin da ya ce a yi kiran sallah a kunnen dama da hagu bai inganta ba, ko a yi kiran sallah a kunnen dama a yi iƙama a kunnen hagu bai inganta ba. Mun sha bayani akan wannan. Da wannan malamai suka ce to ba a iyakance addu'ar da mutum zai ba, a hassase, ba a keɓance addu'ar da mutum zai yi wa jariri ba. Da haka za ka yi masa addu'ar da duk ta faɗo maka ta fatan alkhairi ga yara. Akwai masu ganin in ma ka yi kiran sallar ba da niyyar i'tiqadin cewa wannan sunna ba ne, tunda hadisin bai inganta ba, ka yi masa kiran sallah kawai dan kalmar shahada ta shiga kunnensa, suna ganin ba laifi akan wannan. Amma dai ba a hassase ba, ba a iyakance cewa ga addu'ar da za ka yi ba. Duk wata addu'a ta faɗo maka a rai ta fatan alkhairi wa jaririn, to sai ka karanta masa. Addu'o'i na neman tsari daga shedan, addu'o'i na neman kariya, addu'o'i na fatan alkhairi, ka karanta masa. Kuma ba wai a kunne ba za ka gaya masa wani abu a kunne, don ko ka gaya masa ba abin da yake ji, ko ka gaya masa bai san ba abin da yake fahimta. Kawai addu'ar za ka riƙa yi, in kana buƙatar tofawa ma ka tofa masa, kamar kana masa ruƙuya, kamar kana karanta masa addu'o'in neman kariya daga shedan kana tofawa, ba laifi in kayi wannan. Ko kuma dai ka riƙa karanta masa kawai, ka karanta masa da fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan addu'ar, abin da ka roƙa masa kuma Allah ya tabbatar masa da shi, abubuwa na alkhairi da ka roƙa masa. Wannan shine abin da kawai zaka yi masa. Shine abin da zaka yi masa, ba a iyakance ko keɓance wata addu'a ta musamman da zaka yi ba. Dama hadisin da ya zo yana magana akan kiran sallah ne da iƙama, kuma hadisin bai tabbata ba. Wannan kenan. Haka wajen raɗa masa suna, ba sai ka gaya masa a kunnensa ba, ce sunanka wane ko kaza, ko ka gaya masa bai sani ba. Kawai zaka ce na suna masa wane, ko ma baya hannunka, ko yana hannun mahaifiyarsa ne, kana iya to wannan yaron na yi masa suna wane, shikenan ya wadatar in zaka raɗa masa suna. Ba wa dole sai ka ɗauke shi ka raɗa masa suna a kunnensa, ba dole ba ne, tunda ko ka faɗa a kunnensa bai san me kace ba, tunda baya jin yaren Hausa, baya jin wani yare yanzu, kawai jin ku kawai yake kuna ta surutu, bai san me kuke cewa ba. Bai san me kuke cewa ba. Da haka kawai in ka tashi zaka raɗa masa suna, in kana rungume da shi bayan ka yi masa addu'a ka yi komi, zaka ce to na yi masa suna wani, in ka tanadi suna. To haka ake yi. Wannan kenan, ba wai sai ka gaya masa a kunnensa ba. Na ga mutane sai an gaya masa a kunnensa wai.
Wannan kuma ba a ce dole sai an gaya masa a kunnensa ba. Shi ma wannan yana tambaya da lambar Nijar, yana tambaya akan wai menene hukuncin sallar mutumin da ya yi sallah a gaban liman. To amsa akan wannan, malamai sun yi maganganu guda uku akan wanda ya yi sallah gaban liman. Maganan farko ita ce maganan mazhabar Malikiya, wanda suka ce sallarsa ta inganta tare da karhanci, ma'ana sallarsa ta yi amma kuma ya aikata makaruhi, amma sallarsa ya yi sai dai ya aikata makaruhi. Sauran mazhabobin guda uku, mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i a sabuwar maganansa da kuma abin da yake shine mashhuri a mazhabar Ahmad bin Hanbal, sun tafi akan cewa bayi da sallah mutlaqan. In aka ce bayi da sallah, ma'ana duk wanda ya sallah gaban liman bai da sallah, sawa'un ko da uzuri ne ko babu uzuri ko ma menene dalilinsa, mutlaqan bayi da sallah. Wannan shine magana ta biyu. Magana ta uku ita ce maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda yake cewa ya kawo dalilai da yake cewa in yayi sallar a gaban liman saboda uzuri to sallansa yayi, amma in babu uzuri haka kawai ya je tsaya gaban liman yayi sallah to bayi da sallah. Eh, bayi da sallah in dai babu uzuri. In aka ce uzuri ya zama kuma babu guri bayan liman, ya zama masallaci ya cika babu inda zai tsaya bayan liman, duk inda zai zama bayan liman ko gefen liman ba guri sai dai gaba, to nan kaga ya samu uzuri, to in yayi sallah a gaban liman sallarsa yayi. Amma in ya zama akwai inda zai iya tsayawa a bayan liman ko gefen liman, amma tare da haka yaki tsayawa ya dawo gaban liman, to nan ba da sallah. Wannan kuma shine magana ta tsaka tsakiya, ita ce kuma magana mafi inganci. Shi ma wannan da lambar Libya yana tambaya akan ko auna gashi, yana tambaya akan auna gashi, bai karin bayani ba. Auna gashi na jariri yake nufi ko wani gashi ne ban sani ba, amma ga dukkan alamu saboda naje ya ambaci azurfa, wataƙila gashin jariri yake nufi. In an haifi jariri an ce ana aske gashin kansa sai a auna da azurfa sai a yi sadaka da ita. To in wannan yake nufi, eh wannan ya tabbata, wannan ya tabbata in aka yi wa jariri aski sai a auna gashin da azurfa, in aka auna to sai a yi sadaka da wannan azurfar. Wannan ya tabbata a hadisi. To sai dai malamai sun yi saɓani, to shin in babu azurfa ana iya sa wani abu wanda ba azurfa ba? A mazhabar Ahmad bin Hanbal ya ce ba za a sa wani abu ba, sai dai azurfan nan da hadisi ya ambata. In babu azurfa sai dai a haƙura. Amma wasu na ganin kana iya sa wani abu wanda ba azurfa ba. In kana da kuɗi sosai ka sa zinari, kaga ai ka kyauta, ka auna da zinariya ko ka auna da kuɗi, ka yi sadaka da kuɗin, suka ce babu matsala wannan. Amma aunawar da azurfa shine asali, shine abin da hadisi ya ambata. Kuma wannan yana tambaya akan wai haƙƙin matar mutum a kansa da haƙƙin 'yar uwarsa ƙanwarsa a kansa duka ɗaya ne ko akwai bambanci? To amsa akan wannan, yadda suke da bambanci to haka kuma haƙƙin su ma yana da bambanci. Matarka haƙƙinta a kanka haƙƙi ne na wajibi wanda ba wanda zai ɗauke maka wannan nauyin, dole kai ne zaka sauke wannan nauyin da kanka. Amma 'yar uwarka kaga akwai wanda sa iya ɗauke maka, kin dai ba ya zama ba ta da kowa sai kai ba, to kaga nan ma sai zama haƙƙinta yana da ƙarfi a kanka, dole ka kula da ita da ɗawainiyarta da abubuwan da take da buƙata. Amma in ba haka ba kaga ita 'yar uwarka akwai wanda zai iya ɗauke mata nata nauyin, kamar mahaifinku in yana raye, ko kuma mijinta in ta yi aure, ko kuma sauran 'yan uwa in tana da wasu 'yan uwa wanda ba kai ba, duk suna iya ɗaukar nauyinta. Saɓanin ita mata haƙƙinta kaga haƙƙi ne wanda ya ayyana a kanka, wanda kaga akwai bambanci kenan tsakanin haƙƙoƙin. Da haka ba inda za a ce haƙƙoƙinsu duka ɗaya ne, ba inda za a ce duka ɗaya ne, suna da bambanci. Bai ta biyu yana tambaya akan ita 'yar uwar taka, dole ne ko da tana gidan mijinta duk abin da ka yi wa matarka ita ma dole sai ka yi mata? To amsa mata farko muka ce akwai bambanci tsakanin haƙƙoƙin. Ita ba dole ba ne in akwai masu yi mata, tana da miji wanda yake ɗauke da nauyinta, yake mata, yake ɗaukar ɗawainiyarta. Kai ba dole ba ne, duk abin da za ka yi sai dai ka yi a babin kyautatawa. Matarka shi ne take dole ka yi mata, in ba ka yi mata ba ba wanda zai mata. Amma ta 'yar uwa sai dai kyautatawa, ita tafi cancanta ka kyautata mata fiye da wata wadda ba 'yar uwarka ba. Amma maganan cewa dole zai zama dole ne in babu mai yi mata, amma in akwai mai yi mata to ba dole ba ne, sai dai ihsani.